Rantsar da shi ya biyo bayan samun wata takarda a hukumance daga hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa, wato INEC, inda ta tabbatar da cewa an zaɓi Rabi'u Garba Aiki a matsayin wanda zai wakilci mazaɓar Zuru a zaɓen maye gurbin da aka yi kwanan nan, bayan ya cika dukkan sharuɗa na tsarin mulki ta tanada. Kakakin Majalisar Dokokin Jihar Kebbi, Salihu Mai Kasuwa Dangoje, ya yi kira da a gabatar da ƙudurin baiwa damar gudanar da rantsuwar kama aiki.
Swearing in ceremony of the
Wannan bikin na bayar da rantsuwar kama aiki ga ɗan majalisar da aka zaɓa mai wakiltar Zuru, wato Rabiu Garba Aiki.
Bayan buƙatar dakatar da doka mai lamba 105 na kundin dokokin majalisar, kakakin majalisar ya gudanar da rantsuwar kama aiki tare da sabon ɗan majalisar.
Solemnly swear
that I will be faithful and bear true allegiance
that I will be faithful and bear true allegiance
A jawabinsa bayan rantsuwar, Rabi'u Garba Aiki ya gode wa al'ummar mazaɓar Zuru bisa amincewa da shi da suka yi masa.
Kuma ina yi ma mutanen ƙasar Zuru da Kebbi State baki ɗaya da cewa in Allah ya yarda, dukkanin abin da ya kamata a bada shawarwari ga gwamnati, za mu yi tsaye mu ga da cewa mun basuwa da taimakon Allah.
Ya kuma yaba wa gwamnan jihar Kebbi da shugabannin jam'iyya da sauran masu ruwa da tsaki bisa goyon bayan da suka bayar, wanda ya ce ya taimaka wajen samun nasarar APC a zaɓen maye gurbi. Daga zauren majalisa, Jafar Yusuf Ilo, labaran NTA.